Uwani na ƙauye, kashi na 15. Hakan ya sa ta fara ture sa ta samu ta tashi, rikitattun idanuwansa ya zuba mata cikin wata irin murya mai kasala ya ce, "Me hakan, Hannatu?" Juya masa baya ta yi tana ƙoƙarin gyara zaman rigarta, sannan ta juya ita ɗin dai yake kallo, ko motsi ya kasa saboda tsabar kasala. Juyawa ta yi ta nufi dining ta tattara kayan da suka ɓata ta share wurin, sannan ta nufi kicin ta wanke su. Tana wankewa sai da ta yi kukanta ta ƙoshi sannan ta ƙarasa wankewa. Ita kanta ta rasa kukan me take, amma ta san ba ta so ta ba wa Ya Usaid kanta ba tare da ya furta yana son ta ba. Me yasa wannan kalmar mai harafi biyu ke masa wuyar furtawa, so? Gashi tana jin mugun tsoro don ta ji su Mina na cewa an ce ana shan wuya a daren farko, don ta ce saboda wahalar da yayarta ta sha a nata daren farkon har asibiti ta kwanta, shi yasa take matuƙar tsoro sosai. Ya Usaid kuwa a wahalace ya faɗa bedroom, ya shiga bathroom ya sakar wa kansa ruwa, sama-sama yake fitar da numfashi mai zafi. Ya daɗe cikin wannan yanayin sannan ya fito ɗaure da towel. Bakin gado ya zauna tare da dafa kansa, yarinyar na son bashi wahala. Ta san yadda yake ji kuwa, idan ko kallonta yake kuwa sam ta sauya masa tunani. Lallai dole ya yi mata. Lallai dole ya yi wani abu kafin ta kassara shi, ya san maganinta. Shirin sai yi sosai ya yi kyau, kai Usaid ba baya ba komai wajen haɗuwa, jarumi tsayayyen namiji ingarman maza ne Sa'ad Usaid. Ita ma tana gama wanke komai ɗakinta ta wuce ta yi wanka cikin wata atamfa riga da zani ta shirya. Sun amshi jikinta don ita ma ba baya ba ce wajen kyan diri da kyau na jiki da fuska. Ta yi kwalliyarta ba mai hayaniya ba sannan ta ɗaura kallabi ta fito. Daidai ya fito ita ma ta fito, zuba wa juna suka yi ido wajen minti 5 sannan Hanan ta yi ƙasa da idanuwanta. Shi ma lumshe ido ya yi ya ce, "Ɗauko mayafinki mu je mu gaida su mami." Ai wani tsallen murna ta yi, bata san lokacin da ta je ta rungume sa ba. Cakumarsa ta yi sosai har suka kusan faɗuwa. "Na gode ya Usaid," ta ruga ciki da gudu, binta ya yi da kallo don rungumar da ta masa. Ba ƙaramin jin ta yi ba, lumshe ido ya yi ya jingina da garo yana jin wani sabon yanayi a jikinsa. Fitowa ta yi cikin babban mayafi sai ƙamshi yake tashi jikinta. Ta ce, "Mu je ya Usaid." A hankali ya buɗe idanuwansa ya zuba mata, da sauri ta yi baya saboda yadda ta ga gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Idanuwan nan nasa jawur saboda tsabar jaraba. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Usaid, me yake faruwa ne?" Cikin yanayin basarwa da nuna ko in kula ya ɗaga kafaɗa tare da taɓa baki ya ce, "No, babu damuwa." Ganin ya yi gaba ta bi bayansa ita kuwa. Buɗe murfin motar ta yi ta shiga ya ja su. Fusgar da numfashi kawai yake, a hankali take kallonsa a ranta take tunanin me ke damunsa. Bayan sun isa yana parking na fito da gudu na yi ciki, dukkaninsu suna falo, cikin mami na faɗa cikin murna na ƙanƙame ta. "Mami na, I miss you, na yi kewarki da yawa." Murmushi ta yi tana ture ni, "Haba uwata, kin girma fa yanzu." Turo baki gaba na daidai shigowar Ya Usaid na ce, "Kai mami, wallahi ni ban girma ba, har yanzu da saurana." Da sauri ya kallan tare da zuba min harara, ni kuwa na masa gwalo. Daddy ya ce, "Hannatu, maminki kika yi missing, ni kuwa ko oho." Da sauri na ƙarasa gabansa ina murmushi. "Daddy, a yi min afuwa, kai ma na yi missing ɗinka sosai Daddy na." Gaba ɗaya aka saka dariya amma banda miskilin mijina, shi ko gezau bai yi ba. Zubewa ƙasa yayi yana gaisuwa, nan fa muka kwashi hira. Na ce, "Safa da Marwa, babu ruwana da ku yanzu tunda ba ku da zumunci." Marwa ta ce, "Allah ya baki haƙuri yaya Hanan, mami ce wallahi ta hana mu zuwa." Ɗakin su muka shiga muka kwashi hirar mu ta zumunci, a nan muke suke sanar da ni abin da ya faru da Ya Usaid a tafiyar da ya muka zaton gudu yayi. Ji na yi na tsani wannan Surayyar, wani irin abu ke taso min game da ita wanda ban san meye ba. Idan Mami ce ta yi kira na bedroom ɗinta, ina zuwa ta rufe ni da faɗa, sunana da ba ta kira yau shi ta kira, "Hannatu, ina ɗaukar ki yarinya mai wayo da hikima, ashe ba haka ba ne? Ke wace irin Iri ce. A ruɗe nake kallon Mami cikin rashin fahimtar inda batun ta ya dosa. Mami, me ya faru? Ta ce, me ma bai faru ba uwata. A tunanina ke za ki iya komai don fitar da mijinki cikin kowane irin hali, sai yanzu na gano inda ta dosa. Na ce, yanzu Mami ƙarata ya kawo? Me yasa kuma, me ya ce kuma na masa? Gyara zama Mami ta ce, ni ma na zauna. Kallonta na yi sosai don Mami irin matan nan ce da ba ruwanta da wata wai kunya. Tana da wayewar kai, sam ba ta amfani da irin yadda wasu matan ke yi ko iyayen. Ta ce, Hannatu, ba ki ga yadda nake zaune da daɗin ku ba? Ni fa ba ruwana ko a gaban waye nuna wa mijina so nake. Sannan ban gajiya da buƙatunsa kowane lokaci. Shi yasa kika ga ina zama na lafiya. Ƙasa na yi da kaina cikin jin kunya na ce. Ta ce, ɗago kanki, magana za mu yi don ban ce ki ji kunyata ba, ni mahaifiyarki ce, ni ce na haife ki kamar yadda nake son ki a matsayinki na 'yar da na haifa, wallahi zan iya ce miki na fi jin Wisat fiye da hakan. Da sauri na ɗago kaina na kalle ta, kiɗa kai ta ci gaba da cewa, don haka ba zan yarda a cutar min da ɗa ba, kamar yadda ke ma ba za mu zuba ido ya cutar da ke ba. Tashi ta yi wasu uban haɗin magunguna ta kawo min, ɗura min ta dinga yi, dole na sha, wani ɗaci wani daɗi. Kallona ta sake yi, har yanzu ba abin da ya haɗa ku da Usaid ko? Ɗagowa na yi na kalle ta, girgiza kai ta ci gaba da yi da cewa, Hannatu, har yanzu ke yarinya ce, tunda na kalli Usaid na gane yana da damuwa. Ban so hakan ba kuma ban ji daɗi ba. Ina so ki ba mijinki kulawar da duk ta dace ko menene ma ki. Ke fa mace ce, sai ki bi duk hanyar da ta dace ki bi don dawo da hankalinsa gare ki. Idan kuwa kika yi wasa, wallahi kina ji kina gani wata ta ƙwace shi kuma ba ki da yarda zaki. Ni dai shawara nake baki, ki mai da hankali ki yi abin da ya dace. Miƙewa ta yi, ruwan wanka ta haɗa min na musamman da ya ji haɗe-haɗe. Ta ce, ki tashi ki shiga cikin baf ɗin nan, ki shiga cikin ruwan na minti 5 sannan ki fita. Na gefen kuma ki yi wanka da shi. Hakan na yi duk yadda ta ce jiki a sanyaye. Bayan na fito wasu kaya ta bani da ta ciro cikin wani akwati masu mugun kyau ta ce na saka. Kallonta na sake, waɗannan akwatunan da kika gani 12 na lefenki ne, Wusat ya ba da kuɗi aka siyo su ƙasar Dubai. Ƙawar nan tawa Hajiya Jummai kin san tana zuwa sari, ita na ba ta siyo su. Kaya masu daraja da tsada. Cike da mamaki nake kallon akwatunan masu matuƙar kyau. Ta ce, kafin ku wuce kya gani, ina ga cikin satin nan za a kawo miki su. Na ja numfashi ina mamaki cikin raina. Ya Wusat na ambata a hankali. Haka nan nake jin wani abu na shiga zuciyata game da shi. Dan murmushi na saki na ci gaba da shiri na sosai, riga da wandon suka amshe ni kamar wata 'yar Indiya. Su Safa suka shigo muka kalli kayan cikin akwatin. Kasa magana na yi saboda irin uban kayan da ke ciki, ko 'yar gwamna ce abin sai haka. Ina jin su Marwa yadda suke yaban kayan, ni kuwa nawa sai ido don abin ba su faɗo. Kowa ya ƙiyasta yadda kayan suke da kansa, akwatuna dai dozin ne. Sai da muka yi sallar isha'i sannan Dadi da Yawusa suka shigo, su ma daga masallaci suke. Bayan mun ci abinci mun ƙoshi wanda Mami ta sa na gaba muka ci tare da ƙara nuna min yadda kan girki yake, sannan muka yi musu sallama. Mami ta cika ni da kayan mata cike da leda ta ce, sauran kuma ki ƙisha. Idan baki gyara zamanki da Wisat ba, ni da kaina zan sa ya aure don ba zan bar sa ya dinga cutuwa ba. Da sauri na kalle ta, ɗaga kai ta yi, i da gaske nake, ki wuce yana jiran ki. Jiki a sanye na fita ina mamakin Mami. Shi bata ce ya gyara zaman mu ba sai ni kaɗai tuni. To ni ya zan yi, sai in dinga shige mai, ai sai ya ƙara ganin kamar son sa nake kamar yadda yake zato, ni kuwa babu ɗigon son sa a zuciyata. Da na tuno ta ce za ta sa ya ƙara aure ya sa na ɗan yi shiru, zuciyata na bugawa na ce anya zan yarda in ga wata tare da ya Hussein? Da sauri na ƙarasa ganin irin hararar da yake banko min na shiga mota ya ja mu sai gida. Muna shiga ya zauna falo tare da kunna TV, ni kuwa ɗaki na wuce.
Na aje ledar da Mami ta bani, na yi fitsari a toilet, sannan na fito. Turarukan da Mami ta bani haɗin 'yan Maiduguri shi na shafa jikina da su, na ƙara gyara fuskata, sannan na fito. Har lokacin yana falon. Kusa da shi na zauna, ƙamshin da ya ji ya sa shi kallo na, don shi ma'abocin son ƙamshi ne. Murmushi na sakar masa, ya kau da fuska tare da tamke ta. Tuno huɗubobin da Mami ta bani na yi, hakan ya sa na ɗaura kaina kafaɗarsa cikin shagwaɓa na ce, "Ya Usaid, ɗan marmatsa min ƙafafuna, wallahi zafi suke min." Yadda na yi maganar da lankwaɓar da fuskar da na yi ya sa ya zuba min ido kamar an kuma tsikare sa, sai ya ture ni yana wani basarwa. "Ke me haka?" Na ɗan kaɗa idanuwa far na ce, "Me ka gani? Ko ba za ka ja min ƙafar ba?" Tsaki ya ja, "Ni tsaranki ne?" Ƙafa na fara bugawa a cikin tsabar shagwaɓa na ce, "Kai ya Usaid, ƙafa ta fa zafi take." Miƙewa ya bar ni a gurin yana jan tsaki. Murmushi ne a raina na ce, "Duk nisan jifa ƙasa zai faɗo, da sannu za ka shigo hannu." Ni ma ɗaki na wuce na yi shirin kwanciya. Washe gari muka haɗu da su Kairat da Mina a school. Mina ta ce, "Amarya, na ga sai wani haske kike, meye sirrin?" Hararta na yi na ce, "Ban sani ba." Ta sa dariya. "Idan ma ciki ne da ke, ki sanar da mu mu fara shirin taron ɗa." Bugun wasa na kai mata. Kairat ta ce, "To idan cikin ne sai me? Mace da mijinta." Gaba ɗaya muka saka dariya. Kairat ta ce, "An fa sa mutumin yake rana." Da sauri na kalle ta na ce, "Wa?" An fa sa wa mutumin ki rana. Da sauri na kalle ta na ce, "Wa?" Ta ce, "Ya Salim." Tsalle na buga na ce, "Kai, yaushe? Amma ban ji ba." Ta ce, "Duka yau kwana 2 da sawa." Na ce, "Ina nan zuwa gidan in same sa, tun da shi ma tun da na yi aure ko ya zo mu gaisa." Ta ce, "Wannan tsakaninku ne, ba kya tambaye ni ba. Ba ki tambayi wa zai aura ba." Na ce, "Shi ma zumuncin kenan aka haɗa. Wa zai aura?" Ita da Mina suka haɗa ido. Sai ƙiƙƙiftawa Kairat ido Mina take. Na ce, "Kai, me haka? Ban san iskanci fa." Kairat ta nuna Mina. Ta ce, "Ga amaryarku nan a gabanki." Na kalle su na ce, "Kai, ban san wasa fa." Ta ce, "Wallahi kin ji na rantse Mina ya Sadam zai aura." Ta ce, "Tabɗijan, yaushe aka fara wannan soyayyar ban sani ba?" Kairat ta ce, "Tambaye ta, ni ma ban sani ba, ba sani na yi ba." Mina ta ce, "Munafuka, ba ke kika haɗa ni da shi ba?" Gaba ɗaya suka saka dariya. Ni fa ba gane batun nan naku nake ba. Mina ta ce, "Tun da Kairat ta ga yayanta cikin matsala ta takura min wai na dinga kula sa, don Allah ko da na same sa bai ban wahala ba. Kin san ya Sadam da sauƙin kai, a nan yake sanar da ni wai da ya so ya aure ki, Allah ne ya yi ke ba matarsa ba ce. Abu kamar wasa ya ce yana so na tunda bai same ki ba. Ni kuma ban ba sa wuya ba, na amince. Kin ji yadda soyayyar mu ta faru." Shiru nai ina tunanin ya Sadam ya so ni, wayyo abin da ban taɓa sani ba. Gaskiya Mina kin yi dacen miji mai haƙuri ga sanyin hali. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai a biyo ni a cikin shiri na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe, a yi liking.